Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓe, kashi na shida. Da sauri ta wuce nan tare da ja da baya cike da mamaki. Ya Haidar, dama halin ku ɗaya, dama duk irin ku ɗaya, dama duk salon ku ɗaya. Allah ya tsare ni in yi zina, Allah ya kiyashe ni da aikata aikin da na sani. Allah ya raba ni da mugun aika aika. Ka fita a gidan nan, kaka ƙara zuwa min gida daga yau. Shiru tare da kayaninsa inda yake jin zai balle masa. Zuwa ta yi kusa da shi ta soma tura shi tana kuka. Ka fita daga gidan nan, mugu ne kai, halin ku iri ɗaya da sauran. Zuwan ta kusa da shi gaba ɗaya sai ya shiga rikici da rudu, tare da ƙara tsinta kansa a cikin sha'awa mafi ruɗarwa. Nan da nan sai ya kuma riƙe hannun da ya shiga sabuwar magiya. Wallahi Allah shine shaida ta, ban zo wurin ki da nufin cutarwa ko wani son kai ba. Ban zo wurin ki dan na lalata miki rayuwa ba, sai dan ceto. Wannan ziyarar ta tsaron ki ce. Ko da wani lokaci idan bana nan, zuciyata tana raya min cewa wani zai iya zuwa cutar da ke. Amma ba ni da zaɓi, wannan shine asalin Ali, wannan shine gaskiyar waye ne, wannan shine greatest weakness ɗina. Wannan cuta ce da idan ta taso min ban kawar ba, mutuwa zan yi. Kalli jikina zuwa da tana buƙatar taimakon ki. So ɗaya tak zan na miki alƙawarin ba zan ƙara ba har abada. Ƙura masa ido ta gaba ɗaya ta daina fahimtar me yake cewa. Shin wannan wani irin al'amari ne mai ruɗarwa? A hankali ta farta. Na fahimce ka ya Ali, na gane matsalarka. Amma ka sani wannan dalili naka bai kai matsayi ko isa ya bani damar da zan watsar da mutunci na in aikata abin da kake so ba. Dan ko ni da nake mace, idan irin yanayin da kake ciki ta so min, haƙuri nake tare da addu'a. Irin wannan yanayin ina da yaƙini yana zuwa min sama da yanda yake ziyartar ka. A kowane dare haka nake kwana nake kuma wuni, amma idan na yi haƙuri sai ya zo ya wuce. Maraka tana maka nauyi, ni ma tawa haka take min. Haƙuri ake, dan lokaci ne bai ba da za mu aikata halas a cikin halas. Jikinsa yana rawa ya soma magana. Abin da nake ji ba zai banni ba sai na aikata. Tun ne kuskuren farko na aikata, idan ya taso baya lafawa sai na aikata. Ki agaza min, dan wallahi jikina zai tsatsaga, zan iya mutuwa. Kallon juna suka tsaya yi, dan yanzu kam ta ma rasa me za ta ce masa. Ba shakka idan sha'awa ta motsa mata tana samun murɗewar ciki da azababban ciwon kai, kuma a haka addu'a take yi da neman sauƙi. Rungumar da ya shiga yi cikin sambatu. Ba zan taɓa iya aikata abu mai kama da fyaɗe a gare ki ba ƙanwata. Izinin ki nake nema, dan Allah ki bani dama. Ƙwalla ce ta zo daga idanunta siririya. Yaya za ta yi da wannan rayuwar? Mutumin da ta fi so da ƙauna yana neman taimakonta. Abin da zuciya take muradin farantawa a kowane lokaci yana neman taimakonta, ya za ta yi? Kuka shi ma yake, can ƙasan zuciyarsa yake jin tsananin tsanan kansa da kansa. Yana da na sanin zuwansa duniya. Ina ma a ce ya mutu ya huta da wannan abin kunya da gangan jikinsa take kitsa masa. Dan ban ta kanta ta shiga yi cikin kuka mara sauti. Shi dan a ɗaya ɓangaren yana nanata mata ta aikata, ai so ɗaya ya ce. Baya ga haka, tun yaushe bai taɓa aikata mata haka ba shekaru 2 da saninta. Tabbas yana cikin wani yanayi ne yanzu na buƙatar taimakonta. A hankali ta daina damban kwata jikin nata daga hannunsa, ta yi lakwas, sai kukanta da zuwa wannan lokacin ya gama karaɗewa da sauti mara ihu, amma kana jiyo shi a hankali. Sai da ya gama shafa ilahirin jikinta sai kuma ya gagara aikata mata komai. Da kanshi ya raɓe gefe, ko da zan mutu da wannan sha'awa ba zan taɓa aikata mummunan aiki irin wannan a gare ki ba. Ki yi haƙuri da na nuna miki wani ɓangare na mummunan halin da nake da shi. Babu shakka na zama mutum mafi son kai a duniya. Dan Allah kar wannan ya sanya ki zargin wani abu a kaina. Ki gafarta min, na roƙe ki, dan Allah ki tafi ɗaki kuma ki kulle kanki. Kada ki fito dan Allah. Dama tsorace take. Wannan magana da ta ji ya faɗa yasa da sauri ta miƙe tare da azama shigewa uwar ɗaka. Ta bankaɗo ƙofar, jikinta yana ta fama mazari, ta zube a jikin ƙofar. Ta zube a jikin ƙofar ta ƙara sautin kukanta. Wannan wani al'amari ne yake shirin faruwa da ita? Wannan wani bakon lamari ne yake shirin wargaza kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da mutumin da tafiyar da shi sama da kowa a duniya? A ɓangaren Ali kuwa abubuwa sun fi koyaushe addabarsa. Duk da kuka take, hakan bai hana ta jiyo sautin murƙusinsa ba. Inda yake kugi tare da addu'a neman sauƙi daga Allah. Ta yi lamu tana sauraron sama da awa ɗaya. Har sai da ta daina jiyo sautin muryarsa, wannan kuma sai ya tayar mata da hankali. A rikice sai ta fito daga ciki, ba tare da tana da ciwon ma bata gama kankamta jikinta da ya buɗe mata a ɗazu ba. Gani dai kamar ya zama gawa, ya mimmiƙe jikinsa, ga jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, ido a kakkafe. Da hanzari ta soma jijjiga sa tana kuka tare da ƙugin kiran sunansa. Ganin bashi da alamun motsawa ya sanya ta nemo ruwa ta kwara masa. Nan take sai dawo hayyacinsa tare da dire ajiyar zuciya. Cikin kuka ta cigaba da jijjiga sa. Me ke damun ka haka? Wani aljinin ne akan ka ya Haidar? Dan Allah ka tashi. Bai ɓata lokaci ba wurin janyo ta jikinsa. Nan da nan ya shiga shafarta yana sambatun da take da yakinin bai san yana yi ba. Zuwaira, ki taimake ni, so ɗaya tak zan yi Zuwaira. Wallahi ina cikin tashin hankali, ba da inda zan kai kuka na sai auren ki. Ba da daɗin dafawa Zuwaira sai ki. Wallahi idan ban yi ba mutuwa zan yi. Shiru tai tana jiyo shi, bata janye jikinta ba, bai fasa shinshina jikinta yana sambatu ba. Ai da kin bani na mutu yafi min sauƙi akan wannan azabar. Da kin sani da kin bani na sheka lahira Zuwaira. Ki bani dama ki cece ni in take ki daga wannan, bazan ƙara ba Zuwaira, kin ji? Cikin rauni da sauƙewar murya ta ce, ka yi komai ma yayana, ba na so ka mutu, ka ji? Amsa ta dama yake jira. Nan da nan ya shiga bada wuta, ta mata press yake har tana jin zafin yanda yake murzar su. Haka ya raba ta da ilahirin kayan jikinta. Ita ko tamkar mutum mutumi haka ta dawo. Bai sassauta ba wurin ganin kansa inda yake burin zuwa. Babu shakka da suna da makota bango ɗaya, babu abin da zai hana su jiyo iwar da ɗan kukan Zuwaira akan azabar da take sha. Haka ta shanye, haka ta jure, haka ta bawa shedan akalar rayuwarta. Yayin da ragamar jikinta ke a hannun Allah da bai san me yake yi ba sama da mintuna 40. Bai samu sassauci ba sai da ya tabbatar ya gama abin da yake muradi.
Sannan ya gano wannan kam ya aikata mata babbar barna. Karamar yarinya ce, shekaru 20 ma bata gama haɗawa ba. A cikin hasken fitila ya gama da matsalarta. A kunyace ta haɗu da asamin zuba suturinsa, ita ko kallonsa take bata ko kibtawa. Tsaba zuciyarta ta bushe, ga raɗaɗi ga dama Zuwaira shagwababbiya ta saba da shagwaba. Nan da nan ya haddasa mata ciwon zuciya. Nan da nan ta shiga uku, nan da nan ta hargitse. Da kira iya tattalinta, yana kuka ya kira wani abokinsa likita, yake shaida masa mace ce aka yi wa fyaɗe yar shekara 20, ya za a yi da ita? Nan da nan ya gaya masa dabarun gyara tunda ta girma, ya kuma bashi list na magani. Sai ne duba time sannan ya kuma kiran Kamis, wayarsa har lokacin a rufe, dole ya fita je kemis ya karɓo magunguna. Bai san kan gidan ba saboda bai taɓa wuce falo ba. A nan shiga neman toilet ya haɗa mata ruwan zafi a baho. Bai ɓata lokaci ba wurin ɗaukar ta ya kai ta toilet ɗin. Ya dasa ta a cikin ruwan, abin da ya bata damar ƙwalla ƙara tare da azumin miƙewa, ya yi hanzarin mayar da ita. Ki haƙuri, sai rage miki zogi. Bata ce masa komai ba sai kukan da ya ƙwace mata. Nan ta zauna sai da ta rage jin zafin, sannan ya tilasta mata wankan tsarkin da take jin bakin cikinsa har ranta. Da kanshi ya bata hijab bayan tawul da yake jikinta, ya bata tea ta ki karɓa. Ya bata magani ta ki ta sha sai da ya da gaske. Duk inda ya so a wannan daren Zuwaira bata rantsa ba, kuma bata daina kuka ba har asubahi. Dama daren ya sanar ma ummarsa ba zai dawo gidan ba sai bayan kwana 2 saboda wata sabga da zai je yi Kaduna. Yana ma shago a daren zai haɗa kayan tafiyar. Bayan idan da sallah asuba ya kalle ta cikin jin kunya tare da tsananin tausayi. Muryarsa tana rawa ma dan sai da ya haɗi wani ƙololan bakin ciki sannan ya ce, "Zuwaira, dan Allah ki haƙuri. Wallahi babu tunanin wannan mummunar rana a zuciyata a kanki. Ban taɓa tunanin zan samu wannan matsala a nan gidan ba. Ban taɓa da na sanin wani mutum ba a rayuwata sai a kanki. Da na san zan cutar da ke da ban raɓe ke ba. Dan Allah ba dan halina ba ki min aikin gafara." Kuka kawai take, nan da nan sai zazzafan zazzaɓi ya lulluɓe ta. Dole ya zauna zaman jinya ta har ta samu sauƙi, sannan ya koma gida akan ya dawo daga tafiya. Dama Kamis ya masa waya akan daren ranar ya zo gidan yayi ta knocking ba a buɗe masa ba. An ɗauke wayarsa ne a cikin 'yan matan amaryan nan da ya ɗauka. Wannan shine kuskuren Ali na biyu. Bayan sati 2, ya zama da bikin Ali saura sati 2, a wannan lokacin gaba ɗaya Zuwaira bata san da magana auren ba ma. Iyakar tunani ta tabbata Ali santa yake, saboda banda ƙarin kyautatawa ba abin da yake mata da nuna tattali. Sannan kuma baya ga haka, idan bai zo mata ba, wayarsa auni sai ya kira ta sama da su bakwai. Kuma a cikin sati 2n nan ya siya mata mota, kuma daman can ta koya aurensa. Babu kalar shakuwar da babu a tsakaninta da Ali. Tun da ya zo da kayayyaki yake nuna mata haɗaɗɗun kayan fitar biki, sai gaba ɗaya take ji a ranta cewa aurenta zai yi a cikin mamaki baya so ta sani. Kallonsa take duk da bata sakin jiki da shi yanzu, a hankali ta farta. "Ya Alwaini, kayan nan na menene? Yau ka shigo da wannan, gobe ka shigo da wancan. Gaba ɗaya ka ɗaure min kai." Murmushi ya saka mata sannan a hankali ya ce, "Na tabbata zaki farin ciki da labarin da zaki ji, kanwata. Na tabbata zaki fi ni murna. Mun ga wannan ki karanta," ya furta tare da ajiye mata katin ɗaurin aurensa akan cinyarta. Da murna sosai ta ɗauka, tana fara karantawa a nurin fuskar ta ya shafe gaba ɗaya. Nan da nan jikinta ya fara rawa, muryar ta a sarƙe ta furta. "Ya Ali, wai da gaske kai ne za ka yi aure kuma sati 2 masu zuwa?" Yana sanya fara'a a fuskar sa ya ce, "Yayi mana, dama na ce sai yau zan baki mamaki, na san zaki fi kowa farin ciki." Kanta ne ya soma juya mata hankali ta furta. "Ya Haidar, dama ba su a ranka sai zallar yaudara? Ba ka ma jin kunya ta kake gaya min zaka auri wata ba ni ba? Sai da na saba da kai ya Ali, sai da ka zama min jini da tsoka, sai da ka zama akalar rayuwata, sai da ka zama gangan jiki da ruhina. Sai da ka mallaki daraja ta ya Ali kake saya min kayan fitar bikin aurenka. Kake nuna min zan fi kowa farin ciki zaka auri wata ba ni ba ya Haidar, ina zan je da sanka? Ina zan kai ƙaunarka? Duk faɗin duniyar nan da ke shimfiɗa babu wurin da zan zube ƙaunarka a raina bare na ba da ajiyarta." Wani bambar ya ji maganar ta, dan har ga Allah bai taɓa kawo a ransa cewa yana soyayya da Zuwaira ba. Abu ɗaya ya sani, yana mata kallon ƙanwarsa. Shi yasa yake tsaye da martabar da ya sanya hannunsa da kansa ya lalata. "Me yake nufi da kalamanki? Yaushe ni alma kulla alaƙar soyayya tsakanina da ke? Banda ƴan uwantaka da kuma nuna tausayi da ke tsakaninmu sai ƙawance. Menene a tsakaninmu?" Zuciyarta ce ta tsinke, abubuwan da ke aika sako daga zuciyarta zuwa ƙwaƙwalwarta suka tsaya cak na seconds. Duhu ya ratsa duniyar ta cike da rudu ta ce, "Mece ce alaƙar da ke tsakanina da kai idan ba soyayya ba? Kyaututtukan me, soyayyar ta mece ce, ɗawainiyar ta me, kulawar ta me, kusancin na me, kyakkyawar alaƙar ta me? Ko dai duk wannan shiri ne, ko dai abin da ka zo ka ɗauka ka ɗauka za ka tafi?" A fusace ya miƙe tsaye, "Kar ki ce za ki faɗa min maganar banza saboda ƙaddara ta faɗa akan mun saɓa wa Allah ba tare da shirin yin hakan ba. Matan da suka amsa sunansu mata ma ban ɓata lokaci ba akan su bare yake iya tsuntsuwa. Naga kina so ki mayar da faruwa al'amarin nan makamanki. Ban miki tilas ba, roƙar ki ne sai da kika yadda na yi. Saboda haka kike ƙara tunkara ta da maganar so ko wani abu. Ba ma wannan ba, daga yanzu ba za ki ƙara gani na ba har abada." Da sauri ta miƙe tsaye, jikinta har rawa yake, ta yi azamar riƙo hannunsa. "Ya Haidar, dan wannan magana me ya zafi haka? Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, abin bai kai can ba wallahi. Ka rufa min asiri. Idan kai aure kuma ban ƙara ganin ka ba, wallahi mutuwa zan yi." Gyaran tsayuwar sai sannan ya ce, "Zuwaira, ba za mu taɓa zaman lafiya ba saboda dalilai da yawa. Za ki iya ɓata min aure na saboda wasu dalilai naki. Gwara in janye jikina daga gare ki. Zan saka miki miliyan 3 a cikin account. Daga yanzu har abada kake ƙara nema na ko da a waya ne. Kada ki yi tsammanin cewa ina da dalilin yin hakan. Ba komai, kawai zai fi zama mana mafi a'ala ne." Da bayan shi ta faɗa jikinsa da gunjin kuka akan ta tuba, amma ina, Ali yana fita daga gidan ya tsaya ya tura mata kuɗin.
Sannan a take rufe duk wata kafa da za ta neme shi ta same shi. A wurin ya dasa rayuwar shi da ita har abada. Zai manta da an taɓa halitta wata abu Zuwaira. Amira tana da tsananin fushi da kishin balbal duk ko in kula ɗinta kuwa. Ta sha gaya musu cewa tana zargin sa da yarinyar, shi yasa ba ta santa. Ba zai iya ba, sai dai a sarance zai ke bibiya akalar rayuwarta. Kwana 7 da tafiya Ali bai kuma waiwaye Zuwaira ba, gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Ga ta da wata iriyar zuciya da fushi mai tsanani. Duk irin wahalar da take sha akan rashin sa, ko abinci ba ta iya ci, hakan bai sanya ta yi yunƙurin neman sa ba. Bangaren Ali kuwa za mu iya cewa ya fi Zuwaira shan wahalar rashin ta, saboda ya saba wa kansa don ko majalisa ba shi da ita. Zuwaira ita ce majalisarsa kuma ita ce dandalinsa. Akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da ita da ba zai iya fasarawa ba. Yana mata kallon ƙanwarsa, wannan ne dalilin da ya sanya ko da wasa bai taɓa yi mata magana Amira ba. Yana ganin cewa babu zance irin wannan a tsakaninsu. Yau gashi tsawon sati guda bai ganta ba, amma baya jin ya taɓa faruwa sai sau ɗaya. Shi ɗin ma tafiya yi a lokacin kuma kullum suna makala a waya. Yana fama da jinyar zuciya, sai dai ya kasa bawa rayuwar shi damar yadda da saƙon da zuciyarsa ke gaya masa akan yana son Zuwaira ne, shakuwa ce kawai. Ranar da aka yi kwana na 8 a ranar Anti Yusi ta sauka a garin Kano a gidansu. Ganin da ta yi wa Zuwaira a yanayin da take ciki ya yi matuƙar razanar da ita ba ko kaɗan ba. A kwance ta same ta ga gida a buɗe, ko ina yayi kace-kace a gidan. Ƙura tamkar an shekara babu kowa a gidan. Da sauri ta yi kanta ta tambaye ta me ya same ta. Ganin ‘yar uwarta ba ƙaramin daɗi hakan ya yi mata ba. Nan da nan ta shiga ruɗu da rikicin ina za ta saka kanta akan murna. Ta rungume ‘yar uwarta har da kuka a fuskarta. Amma Zuwaira, me ke damun ki? Me yasa kika zauna a gida duk datti? Ba mai sarfi ne yake cutar da ke in ji in saka yanzu aka kashe min shi? A'a anti, bai kusan ina rayuwa ba. Tunda kika tafi shi ko wani nashi bai tako gidan nan da sunan arziki ba sai bro. Shi ne ya fara taimaka min, amma daga baya suka tura shi Indiya. Shi din ma dai ko da ya zo hutu ya daina zuwar min. Saura kaɗan yunwa ta kashe ni dai, Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah ya ta kula da ni. Sunan shi Aliyu Haidar. Ya saka ni makaranta yake ciyar da ni, ba ni da abin da na rasa, na ma wata mai iyayen gata. Idan kin ga mota aure shi ya saya min in ke zuwa makaranta. Da fara'a ta ce, kai amma waye shi? Ina yake? Ba zan ma huta ba sai na je mun gaisa na masa godiya. Murmushi ta na wahala, nan da nan idan ta ya cika da kwalla. Muryarta tana rawa ta ce, ya rasu shekaran jiya anti. Ya mutu ya tafi ya bani da ke wasa, kuma wallahi anti ina bala'in son sa. Ina masa so irin wanda ko kaina bana yi wa irin shi. Sai ta rushe da wani sabon kuka mai tsuma zuciya. Cikin tashin hankali anti Yusi ta furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rasuwa kuma? Ciwo yayi? Jikinta yana rawa ta ce, a'a ya zo gidan nan ya bani miliyan 3 ya ce so yake na fara sana'a. Kawai tafiyar sa washe gari sai na ji an ce barayi sun je gidansa sun kashe shi. Shikenan ya tafi ya bani da kewa anti. Nan da nan antinta ta shiga rudu da rarrashinta, sai da ta samu kanta sannan suka hau gyaran gidan. Yusra ta sanar mata cewa tabbas ta yi yawon banza, amma tun ta yi mafarki da mahaifiyarsa tana kuka tana cewa ta tuba, ta tuba. Kuma ta dawo da dukiyar da ta fi miliyan 50. Sannan ta gama karatu, don haka ta tuba za su yi kasuwanci. Ta zo ne ta ɗauke ta su koma Abuja, can take da shagon laces da atamfofi da salon kuma. Haka kuwa aka yi, bata fi kwana 3 a garin ba suka saka gidan a kasuwa, suka sayar da shi suka tattara komai zuwa kuma Abuja da zama, don Yusra tana da gida a can. Satin bikin Ali ya kama, aka so shirin yin kamu da waye-waye, yayin da Ali ya wuzuga abokanansa ya shiga fita ya talafta abubuwan ƙarin ƙarfin maza. Inda ya dace kuwa, don hauni fusgarsa abubuwan ke yi. Yammacin ranar Alhamis gaba ɗaya gidansa an je wurin fatin kamu. Abubuwa suka motsa wa Ali, inda a take ya shiga firgici, don ba shi da inda zai sa kansa. Ya jima zaune a motarsa yana juye-juye, nan da nan sai wata dabara ta faɗo masa. Tunawa da ya cewar akwai wata rana da yake fama da irin wannan rashin lafiyar, mahaifiyarsa ta bashi wani garin magani, inda a cikin mintuna 30 ya samu sauƙi. Cikin sambatu ya soma magana shi kaɗai. Na aikata laifuka sama da biyu akan wannan ciwon. Zan je in ce kuma ta bani wannan maganin ya fiye min kwanciyar hankali. Ba zan kuma aikata kuskure a karo na uku ba. Jikinsa har rawa yake, ya tashi mota ya babbaka mata wuta. Ya falfala da gudun fanfalaki bai tsaya ko ina ba sai gidansu. Ko da ya fito da da mara da kyar yake tafiya. Da bin bango ya isa cikin gidan ba kowa. Ya tabbatar cewa Ummu ba za ta je bikin kamu ba, musamman da yake tana da yawan alkunya. Ɗakin shi ya nufa a daddafe, ya tura ƙofa ya ga ba kowa sai wata yarinya karama da ba za ta wuce shekaru 14 ba. Tana zaune ta zuba wa ƙofar ido. Idan da tamka an zuba zaiba a zagayen bakin. Sai dai kuma a cikin bakin ba baki ba ne, blue ne. Zahiri kallon farko za ta baka tsoro, amma idan ka nutsa a kallon ta zaka hango tsantsan kyawun da take da shi. Cikin Hausa da bata wadaci bakinta ba ta ce, Hajji Ummu ba ta nan, ta tafi kasuwa. Waye a nan? Kallon ta yi sosai bai san ta ba, amma wannan idan ba. Ya tambayi kanshi, ga alama kan ba ta gani. Dan ya ga ba shi take kallo ba. Katse masa tunaninsa ta yi ta hanyar cewa, waye a nan? Dan da ya fahimci ba ta gani tabbas. Rintsa idan sai tare ƙara matse maransa ya ce, ina Hajji Ummu ta je ne? Kowa ya tafi biki, ni kaina ne yake ciwo ban je ba. Hajiya Umma ta je kasuwa, ta ce sako za ta karɓo, ba za ta jima ba. Kai waye a nan? Tsaki ya ja sai kuma juya cikin azaba ba tare da ya bata amsa ba. Har ya kai ƙofar falo wani tunani ya zo masa. Da sauri ya juya zuwa ɗakin, zuciyarsa na ƙara tabbatar masa ya aikata abin da take umartarsa da shi. Banka ƙofar ɗakin yayi, wannan karan da hanzari Baɗo ta miƙe tare da su malaliban hanyar guduwa tana faɗan. Waye a nan na she?
Tana laliban hanya, shi ko yana kusanto ta, inda a take har suka yi karo. Da sauri ta ja da baya, yayi azamar riƙo hannunta. Kuka ta saka, "Na ce waye a nan?" Bai magana ba, haka kuma nan da nan ya wurga ta akan gada. Hausan ma ba wai ya gama zama a bakin ta ba ne, bata kuma fahimci manufarsa ba. Cikin ruɗu ta ce, "Na ce waye ne? Mai na maki dan Allah, kar ki cutar da ni." Runtse idon sa amma zuciyarsa ba ta jin kira. Kokari yake ya hana zuciyarsa aikata wannan mummunan aiki, amma ya gagara hanawar. Cikin tsoro ya ce, "Ba da niyyar cutar da ke, taimako na kawai zaki, kin ji?" Bata fahimce shi ba, ya shiga kicikicin ɗebe mata suturan jikinta. Nan da nan ta fahimce shi. Jikinta ya soma rawa, ta shiga kicikicin kwatar kanta, amma ta kasa. Kuka take tana masa magiya, amma gaba ɗaya bai saurare ta ba. Ihu kuwa babu kalar wanda bata yi ba, amma babu wanda ya zo ceto. Har Ali ya gama biyan buƙatarsa. Razar kuma ya dawo hankalinsa. Binta da kallo, ita ɗin ma fuskarsa take kallo duk da ba ta gani. Ta daina kukan sai ajiyar zuciya. Sai a sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya so tuhuma anya kuma yana da hankali ma kuwa. Kansa ɗaya yake aikata wannan mummunan ɗanyen aikin? Ya san me yake kuwa? Kallon jikin yarinya yayi da hanzari, sai ya tashi ya zuge zip ɗin wandonsa. Ya gyara jikinsa ya bi wurin da kallo. Hannu ta kai ta soma gyaran zaninta har ta samu ta kimtsa jikinta. Yunkurawa ta tashi zaune da kyar, sannan a hankali ta farta. "Ba na gani, amma ba zan taɓa manta muryanka ba har abada. Ban ba kuma ba, ban taɓa niyyar aikata zunubin ba, ka zo ka zalunce ni. Allah yana ji kuma yana gani, sannan kuma na barka da Allah, shine zai mana sakayya. Wannan abin da kaman ba zan rama ba, ba kuma zan gaya wa kowa ba, amma na barka da fitowar rana da faɗuwanta. Wallahi ba za ka mutu ba sai ka ga sakayyar abin da kaman. Daga yanzu har zuwa sanda zan ajiye numfashi na ƙarshe, zan tabbatar da cewa ina tsaye ba dare ba rana ina haɗa ka da Allah." Jikinsa ne ya ɗauki rawa, duk da Fulatanci take magana, amma ba shakka ya fahimci cewa faɗa take yi, kuma tana jin Allah ya isa ne. Da gudu ya bar ɗakin, ya bar cikin gidan gaba ɗaya. Kwanan sabi da abin a ransa, yana jiran ya ji an tashi maganar. Ya ga har aka kammala bikin babu wanda ya tashi zancen an wata fyaɗe, sai kawai ya watsar. Da yake zuciyar zunubi baƙa ce, sai gaba ɗaya Ali ya manta da wannan lamarin. Tunda ya cafke amaryarsa a hannu, sai gaba ɗaya dawo wani kala, ya shiga nutsuwa da shiriwa. Baya barin gari sai da Amira, saboda sai ya watanni 3 bai buƙaci mace ba. Amma duk sanda abin ya motsa masa, sai gaba ɗaya birkice, sai ya sauke. Daga lokacin da abin ya faru, Ali ya kai shekara 2, duk sanda ya tuna da abin da ya wa yarinyar da bai ma san sunanta ba, sai ya shiga damuwa. Amma daga baya sai gaba ɗaya ya watsar, ya ma fita maganar, saboda Ali ya samu duniya. Wannan sirrinsa ne ɗaya da bai taɓa gaya wa kowa ba a rayuwa sai zuciyarsa. Har ya samu ƙaruwa, Amira ta haihu har sau biyu. Kawo wannan lokacin da matsalar nan ta same shi, da Badda da Zuwaira bai kuma neman kowa ba a cikinsu. Kamis ya sha tambayarsa labarin Zuwaira, amma sai ya ce masa an mata auren dole ne, dole ya haƙura. Jijjigar da mama take yi ne dawo da Ali cikin hayyacinsa. Firgigi ta farka tamkar mafarki. Katatar da aka saka mata ya bi da kallo, nan da nan kirjinsa ya duka. Jini ne yake zuba tamkar da bakin ƙwarya, haka katatar ta kama yana zubowa a ƙasa. Kafin ya wani tunani, ba abin da ya faɗo masa sai yanayin yadda ya fitar da budurcin mata uku ba tare da haƙƙi ba, musamman wannan bafulatanan mai tsananin kama da Hajiya Umma. Zabira ya je kiran likita, amma me ko da suka dawo gaba ɗaya ba ta motsi, ta san ƙare. Alamu nan take suka bayyana mutuwan mama. Tashin hankali wanda Ali ya shiga wannan ranar ba a magana, ya yi kuka har ya gaji. Zuwaira tana zaune tana tsefewa Aisha kanta, Yusra ta shigo. Murmushi ne mai nuni da tsantsar farin ciki ɗauke a fuskarta. Wuri ta nema ta zauna kusa da su, sannan ta ja Aisha jikinta cikin ƙauna ta ce, "Baby na, yaya dai? Fushi ake ta yi da ni akan tsifar, zan kai ki yawo ne fa." Karamar yarinya yar shekara 8 turo baki dai sannan ta ce, "Anti Zuzu ne bata iya tsifa ba, da zafi sosai take min." Dariya suka yi a tare sannan ta ce, "Tunda an kammala, je ki wanka, zan kai ki salon a wanke gashin, in ya so gobe sai mu je kitso ko?" Da gudu ta ruga, yarinya kyakkyawa sosai, kana ganin ta inda ka san Ali tabbas zaka shaida cewa wannan yar jinin sa ce. Ba ma ƙaramin kamanni take da mama ba. Yusuf tattare nutsuwar ta akan zuwa sannan ta ce, "Saboda baki da zuciya Zuwaira, ba lalle ba ne ki ji daɗin labarin da na zo miki da shi. Amma ki sani ni wannan shine labari mafi girman daɗi a gare ni a duniyar nan. Na yi nasarar raba Ali da dukiyarsa gaba ɗaya, ban ban masa komai ba sai mota hawa. Gida ma na ban masa ne saboda kawai yana da yara. Na yi ƙawance da matarsa kuma na zuga ta sun rabu. Ya yi rashin sa'a an yi wa ‘yarsa fyaɗe, ta ma mutu a daren jiya yarinya aka ce. To dama ni ba wai talauci nake so ya shiga ba. Yanda ya baki da ciki bai kuma waye ki ba, ya kunyatar da mu, haka nake so ya kunyata a idon duniya. Dukiya Ali duk da wuce na ƙwace ban ci ko kwandala ba, suna nan a ajiye, zan kai gidan marayu. Tun farko da baki ɓoye min gaskiya ba da tun ya ci ubansa a hannuna, amma sai kika ce ya mutu. Sai da kika gagara manta shi kika gaya min. Abin da dai nake so in sanar miki shine, na kira Amira a waya matarsa, na gaya mata Ali ya wa ‘yarta fyaɗe da kansa kuma yarinyar ta mutu. Yanzu lokaci ne da zai ji kunya fiye da kunyar da za ku ji. Duniya za ta juya masa baya. Ba wai dukiya kaɗai ba, har mutanen da ya sani." Da sauri ta miƙe tsaye, jikinta yana rawa ta furta, "Aunty, you are crossing the line. Wannan wani mummunan ƙazafi ne. Ai idan haƙi na zaki kwatan min yashi zaki kai masa, ki ga wa duniya abin da ya min. Amma ta yaya zaki laƙaba masa wannan sharrin?" Murmushi ta mai zafi sannan ta ce, "Wannan dalilin ne ya sanya na kwaso ki muka zo UK. Wata 3 za mu yi kafin mu koma ya gama shiga uku don ubansa. Ki yi tunanin ki yadda kika so, dama ya baki da ciwon hauka ai." Nan da nan ta shiga ihu da koke-koke, amma antin ta bata saurare ta ba. Ta shige wata ɗaki ta bar ta a nan.
Ali yana zaune rungume da Zaid a cikin falon gidansa, yana nazarin abubuwa da yawa. Ina ma a ce ba a halicce sa ba. Ina ma a ce bai taɓa zuwa duniya ba. Ina ma a ce mafarki yake tun farkon rayuwarsa har ƙarshe. So ma yake fita je yin welcome back, ya jefar da wayarsa wurin jana'iza. Zaid baya jin daɗin kansa, yana masa ciwo har yanzu. Baya so su fita rana ta ƙara wa yaron ciwon kai. Knocking ya ji, hankali ya ɗora Zaid akan kafaɗar shi ya fita waje. Mutanen da ya gani ne suka tayar mai da hankali, don kuwa 'yan sanda ne. Gaisawa suka yi, sanan ɗaya daga cikin su ya ce, "Kai ne Aliyu Haidar?" Sai da ya gyara wa Zaid zama akan kafaɗar shi sannan ya ce, "Eh, ni ne yallaɓai, wani abin ne?" Duk da kai sannan ya ce, "Mun zo ne mu tafi da kai. Ana zargin ka ne da yi wa 'yar cikin ka fyaɗe har ta mutu, kuma uwar yarinya ce ta yi ƙarar ka. Kama bakinka, don duk wani abu da kai ko ka faɗa zai iya zama hujja a gare ka a kotu." Wani irin jiri ne ya ɗebe sa, jikinsa yana rawa har ya kusa tuntsirewa, gaba ɗaya ya gagara fahimtar komai. Ga yaro mara lafiya a hannunsa. Limshe idon sai sannan a hankali ya buɗe sai ya zube akan ɗan sandan nan da ke maganan nan. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, "'Yata, 'yata da nake cikin jimamin mutuwarta, wasu sun mata fyaɗe sun kashe min ita, ita ce kuka zo nan ku tafi da ni saboda kuna zargin ni ne na mata fyaɗen? Akan wace hujja?" Cikin tsawa ɗan sandan nan ya ce, "Kuma wace irin hujja ce da mu za ka amsa tambayoyi a gaban hukuma." Janyo gidansa ya rufe sannan ya bayan su ɗauke da Zaid a cikin mota. A station ya tarar da Amira tana ta kuka, na aka so mayar da magana. Amira ta ce zarginsa take dan halinsa ne. Baya ga haka yana da wata cuta da idan ta motsa sai ya kusanci mace. Yanzu bai da mata, shi yasa take da yaƙinin shi ne. Aka ƙwace da aka baiwa Amira, sannan aka shirya ranar shiga kotu nan da kwana 2, shi kuma aka garkame shi. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 7. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.